Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Malam, abu ne yake damuna, ya hana ni sukuni a rayuwata. Amini na ne na kama da matata ta aure a cikin ɗakin yarana. Red handed ya faɗa da turanci. Suna masha'a. Ita dai na ce ta tafi gidansu, yau kwana 3 kenan ta tafi tana kukan ƙarya. Shi kuma yana ta bani haƙuri wai sharrin sheɗan ne. Na rasa ma wani mataki dai zan ɗauka a halin yanzu. Da Allah a taimake ni da shawara.
To, abubuwa ne kamar guda uku. Na farko dai, daman an ci amanarka, da ita da shi sun ci amanarka kuma sun saɓa Allah kuma ba su kyauta ba kuma sun zalunce ka. Wannan haka ne. Amma na biyu, kai tsakaninka da Allah, lokacin da kake santa da aure, akwai alaƙa tsakaninka da ita da kuma shi wannan aboki naka? Ma'ana kafin ka aure ta kuna zuwa zance ne, ta san wannan aboki naka ko bata san shi ba, suna da wata alaƙa ko babu? Ko kuma bayan kun yi aure suna da alaƙa da shi ko babu, ne shigo gida su yi hira su yi wasa da ita? Ko kuma a kai kanka tsakaninka da Allah kana yi mata kyautatawar da ya kamata da fara'ar da shi kila yake mata fara'a, ko yake mata magana mai daɗi, ko kuma yake da wata shiga mai kyan da kai baka da wannan shiga mai kyau, ko kuma a'a yakan yi mata wani alheri ko a fili ko a ɓoye, ko kuma a'a ita takan yi maka zancensa ta ce yaya kowa da kwana biyu na nan kaza da kaza, ko tana yawan kawo shi cikin zance, ko kuma idan kuna zancensa ko yana gidan kuna zance a wani abu da yake gudana. Dole sai an koma an kalli wannan. Shine abu na biyu, domin mai yiwuwa a cikin wannan. Abu na uku shine cewa shawarar da za a baka, wannan tsautsayi ne da yake afkuwa. Kun haihu, idan kun haifi 'ya'ya, to ɗayan biyu ne: ko dai ka yi haƙuri da ita ka ƙyale ta har ka huce, idan har ya zama na cewar tana da abin da yake fusgaka. Misali, kana da ƙarfin sha'awa game da ita, kuma hankalinka yana da bukatarta a matsayinta na 'ya mace, ko kuma ba ka da kuɗin da za ka iya yin wani auren, ba kuma ka da hali. To kaga na ɗaya dai sha'awarka da ita idan tana da ƙarfi, ko kuma ba ka da wadatar da za ka iya rabuwa da ta kai aure, ko kuma ka batta tana mataka amma kai mata kishiya, ba ka da shi, ko kuma kana da yadda za ka yi amma waɗannan yaran da kuka haifa suna nan. To in ka sake ta, ɗayan biyu ne: ko dai ka sake ta ba tare da ka yi mata terere ba saboda 'ya'yanka, saboda mutuncinka, saboda mutuncin abokinka, saboda mutuncinta, ka yi shiru ka sake ta ba magana, ko kuma ya zama na cewa kada ka sake ta saboda 'ya'yanka. Da ka shawara a nan shine ka fara zama ka yi tunani, kada ka hukunci yanzu, ka ɗauki wata 3. A cikin wata 3 nan ka ji a cikin jikinka, shin matan nan kana jin zafin sha'awarta a matsayinta na 'ya mace? Shin matan nan kana jin zuciyarka kwata-kwata ta fita daga jikinta, baka tunanin sha'awarta komai? Duk sai a wata 3 za ka yi wannan. Sannan kuma shin wannan idan ka sake ta kana da kuɗin da za ka yi aure wata ko baka da shi? Ko kuma idan ka zauna da ita za ka iya mata kishiya ko babu? To sai ka duba wannan. Yadda aka yanzu shawarar da za a baka, ka je ka zauna ka yi haƙurin wata 3. Bayan wata 3 duk hukuncin da ya fi natsuwa a ranka aikata shi.
Bayan ya yi la'akari da waɗannan abubuwa.
Bayan ya la'akari da wannan, ya bari sai bayan wata 3. To bayan wata 3 duk hukuncin, duk abin da zuciyarsa ta zo masa da shi ya fi jin ya ƙi rabuwa da shi ko ta ina, to ya aikata shi. Amma banda inda ya tabbatar ba shi da kuɗin da zai auro wata. To ko me ya gaya masa inda da mara kyau ne, kada ya sake ta.
Na'am.
Ya haƙuri.
Har sai Allah ya bashi.
Wancan kuma aboki naka, mai yiwa kana da laifi tsakaninka da shi na cewar shi ya samu kafar da kai ka bashi ƙofa, ko kuma ya zama a'a shi ba mutumin kirki ba ne, Kai ma baka san lalataccen aboki ba ne kake mu'amala da shi.
Haka ne. To su malam
Nan ba za a ce ka yi mu'amala da shi ba nan gaba domin ya riga ci amana ka, sai dai kada ku yi gaban rashin gaisawa. Ku gaisa amma ba mu'amala har abada. Kada ka sake mu'amala da shi har abada, sai dai gaisawa, salamu alaikum wa alaikum salam, ko in ba shi da lafiya, ko in ya mutu, ko in an masa mutuwa. Mu'amalar ka da shi kawai iyakacin ta kenan.
Su malam, akwai jan hankalin da za a yi musu su wanda suka aikata?
Wato ba wani jan hankali, saboda galibi waɗannan abubuwa ne da ake yin sakaci a waɗansu wurare. Wato in ka zo ka ce za ka yi wa'azi, kamar da yawa mutane za su ce ya kamata a yi musu wa'azi, wannan ba magana ce ta wa'azi ba, magana ce ta fahimta.
Haka ne.
Wato dan ka zo ka ce ya yi haram, ya saba Allah, ya aikata zina, ya ci amana, ya yi ha'inci, ta ci amana, duk in ka gama wa'azinka, to ai wa'azin ba dole ne ya canza mata rayuwarta ba. Ko shi kansa.
Haka ne. Haka ne.
Yauwa, ai wa'azi suna ya tara shi. Wa'azi galibi in dai mutum ya riga ya girma, ba zai raba shi da barnarsa ko ya sa shi ya kirki ba.
Haka ne.
Yauwa, sai dai wani dalili ya zo daga baya. Ai kamar da ake cewa circumstance behavior.
Haka ne.
To wannan circumstance behavior, wato kamar misali mutum yana da wani hali, shi ma kila bai sana da wannan halin ba, saboda dalilin da zai sa a ga wannan halin babu.
Babu shi.
Shi ne za ga ko in yayi kuɗi, ko in yayi mulki, ko in ya samu ɗaukaka, ko in ya shiga bakin ciki, ko in ya shiga cikin damuwa, ko ya shiga wani hali, sai wannan yanayin da shi ma bai san yana da halin ba Sai ya bayyana.
ya bayyana. Haka haka.
Mai yiwa shi akwai rauni tsakaninsa da ita, ita ma akwai rauni tsakaninsu. Don haka sai ya zama kamar misali Ibn Qayyim ya kawo misali a cikin littafinsa Raudatul Muhibbin, Dausayin Masoya, cewa wani mutum al'adarsa ya gayyato mutane su zo gidansa su ci abinci da shi. Sai ya zama na cewa ranin sai ya gayyato wani mutum, shi jahili ne amma mai karamci, ya gayyato wani mutum gidansa su ci abinci kamar da ya saba gayyato mutane. Ya fita waje da ya ga mutum ya san shi bai san shi ba, musamman bako, sai kawai ya rakito shi kashi gida su ci abinci tare da shi. To nan sai ya rakito wani, ya zo yana cin abinci yana kallon matarsa tana kallonsa, sai ya rubuta wani abu a ƙas. Ita ma kuma matar ta iya karatu da rubutu, ita ma sai ta rubuta wani abu. To shi kuma jahili ne. To ita matar ta manta cewa ta yi rubutu, shi kuma ya manta ya yi rubutu. Suka ci gaba da cin abinci da hira, suka tashi ba su goge abin da suka rubuta ba. To shi kuma ya ɗauki ƙwarya ya kife rubutu. Bayan ya sallami bako, ita kuma bata yi tunanin ta goge wannan rubutu da aka kife da ƙwarya ba. Ta riga ta tafi ta shiga harkokinta. Sai ya kira wani wanda ya iya karatu da rubutu, ya zo ya ce karanta masa. Yana karantawa sai ya karanta masa cewa ni kam kin burge ni, kin ban sha'awa da soyayya. Sai ta ce ni ma haka. Ita amsar ta kenan, ni ma haka. Shi ya rubuta kin shiga raina, kin burge ni da kyanki, na son ki, kin shiga zuciyata. Ita kuma sai ta ce ni ma haka. Kawai kaga ta gamsu.
Haka ne.
To shi ne ya kira matarsa ya nuna masa cewa yanzu ke ga abin da wanda tun da ya samu fasara.
Ya samu tafinta ba?
Yawa, an masa tafinta, sai ya karanta mata. To shi kenan. Shi wannan bawan Allah, mace sai ta neme shi ta gaya masa cewa to fa abin da muka rubuta fa
ya fallasa,
ya bayyana. To wannan mutumi dama mai gidan ne kan gayyace shi cin abinci gidan.
Shikenan.
Tun da haka ta saba da shi.
Haka.
Da haka ta bashi wannan sako, shi kuma tun kunya da jin nauyi da ya koma gida sai dina fitowa.
Allah sarki.
Saboda jin kunya ya fige, baya iya cin abinci, baya duk ya rame ya lalace. To iyalan ne, labarin dogo ne amma nan za a tsaya.
Haka ne.
Sati mai zuwa a dora mai
sauraro.
Wato akwai darasi a labarin malam.
Sosai.
Dama ka ce ɗaya daga cikin abin da shi wannan marubuci da ya rubuto mana zai je ya tunani shine ko akwai wani sakaci daga ɓangarensa, wanda kai ma a wannan labarin naka malam kaga ai sakacin hamma yana samu yana shiga cikin gidan a gayyace shi su ci abinci a dining table tare, har ya samu ya ga ya kare mata kallo.
ya kare mata
Wato duk da mutum ya wuce shekara 18, wa'azi sai dai ya sa zuciyarsa ta kare, Amma ba dole ne ya sa shi ya canza ba. Shi yasa doka take hawa kan mutum daga shekara 18. Ita doka ita ce take gyara mutum, amma wa'azi sai dai ya kawai canza maka tunani ko wayar da kanka kawai.
Wato malam, tsoron Allah aka ce maganin wayo Allah.
Wayo Allah, shi kenan, gaskiya ne.
Wato duk wannan
To ai babu tsoron Allah, duk wani abu da mutum zai wasa ne.
Duk wannan abubuwan yadda aka tsara din da ana bin su, malam, duk ba za a dinga kawowa ga haka.
Shi ne abin da mutane ba sa yi. Sai dai kuma ba a san mutum ya zama mai zafin kishin da zai takura wa matarsa har ta zama cikin musibar da za ta so tunanin mafita. Yawwa. Saboda shi dan adam kamar saure yake. Dan adam a ɗabi'arsa kamar ruwa yake. Shi kuma ruwa idan ka tare shi baka yi masa maraga ba, to zai wa kansa.
Zai wa kansa haka. Amin.